Ya fara yin da'awa. So ya samu kabuli a wajen ɗalibai har da malaman. Wani aikin ma na malaman ne, amma yakan taimaka musu saboda ainihin jiddiyarsa da wasu abubuwa. Ya yi maganganu da dama game da ainihin dagewa akan gaskiya sauransu. Kuma shi Malam Gumi ya zama da baki ɗaya rayuwarsa koyarwa ce, ko dai a matsayin karatun nizamiya ko kuma a matsayin karatu na zaune da gida. Kuma yana ba wa kowa lokaci, yana ba iyalansa lokaci galibi bayan sallar sufi. Ga ɗan zan karanta ɗan routine nashi ala sabil misal na ainihin daily routine na Malam Gumi, wanda ya mashi a matuƙa. In dai ina cikin Kaduna ba wajen Kaduna ba, to daga Lahadi zuwa Litinin, ƙarfe 4 na yamma zuwa 6 na yamma, ina koyar da almajiransa tauhidi, tafsiri, qira'a, sai kuma a weekends, tsakanin magariba da isha ina koyar da tauhidi da fiqhu da hadisi, tafsiri da qira'a da tajwidi da history, shi ma a gida. Sai dukkanin ranar Juma'a daga ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 6 ina koyar da Qur'ani, tafsiri a Sultan Bello Masjid. Sai kuma dukkanin Asabar daga 4:30 zuwa 6 na yamma ina koyar da hadisi, Sahih Bukhari da kuma sauran littattafan hadisi a Sultan Bello Masjid. Su kuma iyalansa da 'ya'ya da mata da makusanta, da mu aka sallah asubahi sukan zo a yi karatu har zuwa kuma gari ya waye, haka yake musu. To wannan shine ainihin routine din Malam Gumi. To sai harkar, tunda an ce da'awa, to tafsiri part ne na da'awa. Ya fara tafsirinsa a 1947, kuma tafsirinsa ɗaya daga cikin ainihin tafsirai da aka fara sakawa a Rediyo Najeriya Kaduna. Wannan ya ba wa ainihin tafsirin nasa dama ya samu ainihin wato an yi yarin nashi even beyond wannan area na Kaduna. So tafsirinsa gashi ya samu karbuwa, abin sha'awa. Tafsirinsa ministoci da manyan ma'aikatan Northern Nigeria suna saurara ya musu ainihin bayanin abin da yake shafi Ƙur'ani na awamir da nawahi. Na faɗi ainihin source ɗin tafsirinsa da wani marji'i na tafsiri ya fara tafsiri, daga baya kuma ya canza ya koma wani saboda wasu dalilai din na faɗa. Ya fara da tafsir Jalalaini ne, amma sai gance a cikin Jalalaini akwai wasu kisas wanda ke akwai da'af a cikinsu, babu inganci a cikinsu, akwai shakku a cikinsu. To sai ya ajiye Jalalaini. Ya ajiye Jalalaini, sai ya koma ina so ya ɗauko littafin Diya'ut Ta'awili na Shehu Abdullahi. To shi kuma mutanen Sokoto suka ce a ba za a ba shi dama ba, saboda sanda ike yin Jalalaini ina yin wani kamar ɗan suka na wasu abubuwa. Su kuma mutanen Sokoto kaga saboda tasirin Kadiriya, sai aka ce ba za a ba Malam Gumi dama ya ɗauki littafin Diya'ut Ta'awili ba, kada idan ya zo yana yin naƙadi a ɗauka cewa littafin Ta'awili ne, littafin Shehu Abdullahi ne Diya'ut Ta'awili yake wannan naƙadi. To wannan ya taimaka wa Malam Gumi ya haɗa littafin Raddul Azhani, wanda shi kansa Raddul Azhani in aka tsaya aka duba shi ma akwai ɗan kamanceceniya da ainihin Jalalaini. Akwai abin da i a Raddul Azhani wasu kisas da wasu hadisai masu ɗan rauni i cire su, da wasu kisas i cire su, abin nan ya farfare su. A taƙaice tafsirin Malam Gumi ina ba da focus akan abu guda biyar. Na farko, ina ba da ahammiya kubra akan abin da shafi tauhidi, aqida. Ina ba da ahammiya akan fasara Qur'ani da ainihin sunna. Ina fito da ainihin istinbat na abubuwa na fiqh, musamman na fiqh Maliki. Ina ba da muhimmanci akan wato harkar tajdid na shu'un ijtima'iyya wal iqtisadiyya was siyasiyya da kuma gyaran hali. Sannan ina ba da ahammiya akan harkar salafiya, train of thought. To na kuma kawo issue na Izala da gudunmawar da ya bayar wajen kafa Izala da wasu daga cikin littafansa na tsokaci akan suna da yawa. Na kawo wajen guda 14 ko biyar, amma na yi ɗan bayanin akan al'aqida a shari'a bi muwafaqati shari'a da kuma Raddul Azhani, shi ma duk na yi bayanin su. Sai kuma to wannan shine. Sai kuma na kawo a taƙaice, sai conclusion gashi na kawo. Sai na ba da shawara, na ce ya kamata research centers da universities a sami kyakkyawan funding inda za a yi research sosai, a tattara masana sosai, a ɗauki malamai na ko'ina na Northern Nigeria har ma Nigeria, a je a kanta ainihin intajat nasu, a fitar da abubuwansu.
Maimakon a ringa ba da ahammiya kawai ƙasashen waje waje waje, ga haske a tare da mu a Northern Nigeria, amma muna barin hasken gida muna kallo hasken waje. Wannan ba daidai ba ne. Malamai ne namu bijimai ne. Malami zaka tarar mufassir ne, faqihi ne, lugawi ne, mu'arrikh ne, ko ina yana nan, amma an bashi an ɗauko su can Larabawa can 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 can, ga namu nan. Gaskiya ni wannan baya burge ni sosai. Sannan yana da kyau a gwamnati ta ƙara ba da funding da ake bayarwa a universities. Su kuma universities, su kuma in an kafa research centers, kada a yi musu a tura ka turin keke kawai a ce ka je ka nemo. A'a, a funding ɗinka. Ba yau kawai ka kafa center ko institute ba, an kafa center ko institute, a funding ɗinta. Ita university a ɓangaren hukuma ne, ita kuma hukuma duk inda kuɗi ke ta san inda za a je a zaƙulo kuɗi a aiki. Wa akhir da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Yes. Masha Allah.
So I think that the second paper is in Arabic.
A bani ruwa in sha, bani ruwa in sha. Na ɗan gurasa ko? To. Masha Allah.
Daga shi sai ni. Eh.
Wannan an ba da shi ko?
Me wannan zai yi gaskiya. Wannan zai yi.
Eh, ma sai ka iya fara gabatarwa.
Gaskiya kama ne ka bani. Na kuma wani kuma na presenter na.